Bayan haka, yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau a wannan rana mai albarka ta Juma'a, 26 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1442, a madadin majalisar tafsiri da aka fara aka saba gabatarwa a wannan daidai lokaci kuma a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, za a gabatar da wato tunatarwa ne, ko mu ce lacca, wadda za ta haska mana har yanzu dai game da halin da musulunci da jagoran musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama suke a wannan lokaci, da irin cutarwa da mukan ji daga wurare. Kullum ba za mu gaji da tunatar da mu akan muhimmanci na riko da wannan addinin namu da sanin kima da mutunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne gatanmu da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsamar da mu daga bata zuwa ga shari'a. Da haka a yau ma a Sheikh Muhammad bin Uthman hafizahullah ta'ala, babban limami na wannan masallaci mai albarka, zai haska mana tocila game da har yanzu dai makirce-makirce da sharrori irin na ƙasashen Turai, a keɓance ƙasar Faransa. Lakcin mun mata suna da ko take da "Wanda ya ce zai wa samaniya kaki, to ga wuri nan." Insha Allah a cikin wannan za mu ji ƙasar Faransa, mu ƙara sanin wace ce ita da irin makircin da take kullawa ga annabin musulunci da musuluncin da al'ummar musulmin gaba ɗaya, da kuma ƙara fito da irin kayayyakinsu da muke ganin shi ne abin da za mu iya a kusa-kusa domin ɗaukan mataki da nuna fusinmu da fusatanmu akan abin da suka yi ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka, ba tare da jan lokaci mai tsawo wajen gabatarwa ba, zan miƙa abin magana zuwa gare shi.
Na'am.
Da haka zan miƙa abin magana zuwa gare shi domin mu ji irin abubuwan da zai sake zaƙulo mana su ɗoriya akan irin abin da muka ji a baya, insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda muka faɗa, wato kowa yana gwargwadon abin da zai iya yi. Idan wancan kafiri ya yi abin da ya yi, abin da yake ga zai iya kenan, dama kafiri ne, sunnarsa shine ya yi lalata. To mu al'ummar musulmi me za mu iya yi? Akwai wanda zai iya ɗaukan mataki na mulki, akwai wanda ba zai iya ɗaukan matakin mulki ba saboda bai da mulkin a hannunsa, sai dai ya ɗau mataki daidai gwargwadon matsayin da yake kai. To duk waɗannan su ne abubuwan da malam zai fito mana su insha Allah ta'ala a cikin wannan ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa, wannan muhadara a wannan wuri mai albarka, Masjidus Sahaba da ke nan unguwar Kundila a kan titin zuwa Maiduguri, a ƙaramar hukumar Tarauni, babban birnin jihar Kano. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba malam dacewa cikin abin da zai faɗakar da mu. Mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ƙirazanmu da ƙwaƙwalanmu wajen ganewa da fahimta da kuma karɓar abin da za mu saurara, da kuma dacar da mu zuwa ga aiki da abin da yake so kuma yarda da shi. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa musulmi masu girma, jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan yammaci na Juma'a, ban sani ba, ka ce 20 da nawa ka ce? 26 yau ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin baka yau rana ce ta nawa ne ga Nuwamba? 13 ga watan Nuwamba, watan 11, 2020. Ya riga baya ya yi shimfiɗa, ya gabatar da makasudin haɗuwarmu.
Ina roƙon Allah yadda ya tara mu a wannan wuri mai albarka ya tara mu a gidan aljanna. Aljanna alfirdaus al'a'la. Ba don muna da aikin ba, mu mun san muna da kasawa. Allah kar kalli kasawanmu, saboda kai mai falala ne. Ka ba mu abin da ba mu da aikin, saboda ka fi ƙarfin wannan abu ɗin. Kai ne arhamur rahimin, akramul akramin, ajwadul ajwadin. Ka ba mu ya rabbal alamin. Allah kar kai mana azaba. Ka ji kan mamatanmu da ke kwance a kabari, waɗanda suka mutu da imani, waɗanda ke kwance ba lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da irin wannan haɗuwa saboda san da muke ma annabinka. Allah ka yarda da wannan haɗuwar da dukkanin haɗuwa irin alkhairi a ko'ina ya rabbal alamin. Kuma muna kama kafa da irin wannan haɗuwan, duk bukatunmu na alkhairi Allah ka bamu. Ƙasanmu ka ƙara mata albarka, jihar mu Kano ka ƙara mata kariya, ka ba shugabanni jagoranci na gari, ka tsare musulmi duk inda suke daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci ya rabbal alamin. Yan uwa masu girma, zan fara da wata muqaddima. Kun gansu guda nawa ne? Wa zai karanta min su? Har yanzu babu mai iya karantawa? Ɗazu a huɗu ba mai na ce mai topic ɗina ɗazu wanda suka yi sallah na. Na'am, wanda aka bashi Allah ya ɓoye biyar cikin biyar domin biyar. Wa zai kawo min su da larabci a jere? Kawo in baka littafi a gurguje, quick service. Bismillah.
أخفى الله خمسا في خمس لخمس.
Eh, ban fiye son kamsa kamsa din ba, ka faɗi ha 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 yadda ya kamata. To bismillah malam.
الله خمسا خمس لخمس.
Yawwa. Na farko, bismillah, na farko.
Na farko.
A
أخفى ساعة الإجابة في يوم الجمعة.
Yawa, akhfala sa'atal ijaba fil jumu'a. Na biyu.
أخفى ليلة القدر في آخر رمضان.
Zan karɓa biyu. La hawla wala quwwata illa. To na so da a gurguje littafin zan bayar, huɗu ba ta kenan yau. Inna Allah akhfa khamsan fi khamsin li khamsin. Allah ya ɓoye biyar cikin biyar domin biyar. Baka kawo ballantana da baka. Na so da za samu ba kwa ji? La hawla wala quwwata illa billah. Ba a ji? To ina masu speaking ne? Eh? Mu ci gaba ko mu tsaya? Mu ci gaba? A'a. Yanzu kuna ji na? Kowa na ji? To shikenan. Na fahimci kila ba ku shirya mana tambayar ba. Saboda littafi na suna gefe. Kafin ƙarshe ka tuna huɗubar. Kar su wuce mutum biyu zan ba da su, amma sai ka kawo su biyar din. Inna Allah akhfa khamsan fi khamsin li khamsin. Allah ya ɓoye biyar cikin abu biyar domin biyar. Amma huɗubar ko kuma lakcar kunji, wanda ya ce zai masamaniya kaki, to shikenan, wanda ya ce zai haɗa ainihin ƙota ko kuma zai haɗa mai garma ko sakan mai ƙota misali. Ita ce muhadararmu. Bayani dai har wa yau kan wannan makirci na wannan ƙasa, ko in ce wannan jagororinta, don ƙasan akwai musulmi ai. Akwai musulmi wajen miliyan 8, sama da wata ƙasa ma gaba ɗaya kenan. Kusan kace sun fi mutanen Kuwait. Arafton? To saboda haka siyasar ƙasar da ja'ircin da kafircin shi muke kallo. Sun kuma ɗauko yaƙin da ya fi ƙarfinsu. Me kafaran baya suka yi ballantana su na yau? Shi yasa muka ce wanda ya ce zai masa maniya kaki, to bismillah.
Wanda ya ce zai maka gidan sama a samaniya, ce ne da shi to ka fara foundation. Son kawo maka zinc taimako misali, amma fara foundation tukun, tunda za ka gini a samaniya ne. To kuma yana daga cikin sunnar malamai su yi raddi ga makiya Allah, saboda abin da za ka iya kenan. Da haka yau manufata za mu ambaci wasu daga cikin kayayyaki wajen 37, in ta kama har 40, dukansu na Faransa ne. Ba zan so na ambaci ma kayan da a wata ƙasa aka yi kawai sun buɗe ofis a Faransa ba, wannan ba ruwanmu da wannan. Misali kamar dutsen guga na Philip, suna da headquarter da branches a Faransa, amma ba sana'a Faransa ba ce. To ba wannan muke kallo ba. Kuma a sani, ko da an ce kayayyaki iri kaza a ƙaurace, za mu ƙaurace gwargwadon iyawanmu ne. Abin da ya fi ƙarfin, muna da ƙa'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan kamar yadda lecture ta zo, akwai wani tsokaci da suka yi, ya Allah kaga abin da zan iya. Wannan magana ce muhimmiya. Da haka da farko tukun, Faransa da manufarta. Wannan ƙasa har wa yau, ƙare kan abin da muka faɗa a baya, wato ƙasa ce wadda take yammacin Turai. Inda za ka ɗauko map na duniya, Faransa na yammacin Turai ne, kuma suna kiranta wai cibiyar wayewa da kuma abin da suke kira enlightenment, wato alharakatu tanwiriya. Fitattun masana falsafa na zamaninsu akwai irin su Rousseau, Jeje Rousseau da sauransu, da irin su Voltaire. Wannan su ne jigogin ciyar da fikira irin ta Faransa, ba wai ginin addini. Kashi 40% na Faransawa ba su ma yadda da Allah ba kawai. To mutane irin wannan haka ga matsala ce a rayuwa. 51% ne lissafi ya nuna suke bin addinin Roman Katolika wai ma. Sauran kamar 10 suna bin sauran ɗariƙo irin su Protestant. Kashi 5% musulmi ne, kuma suna yaɗuwa yanda baka tsammani. Kwanan nan wadda aka kama ta 'yar gudun hijira, sunanta Sophia Loren, sai ta musulunta. Yana daga cikin abin da ya ƙara haukata shi Macron, wannan la'anan nan. Ta ce ni ba Faransa ce, ka yi duk abin da za ka yi don musulunci kan na musulunta. Ta sa kanta suna Maryam. Maryam sunanta Sophia. To wannan kan dame su. Faransa kenan. Ƙasa ce wadda ta faɗawa wato ainihin ƙasashe miskinai marasa ƙarfin tattalin arziki, wato musamman Afirka ta Yamma. Faransa ta mamaye ƙasashe wato kamar guda takwas waɗanda ake kiransu sansanin mulkin mallaka na Faransa. Wannan kuma ya faru ne bayan an yi taron da ake kira taron Berlin Conference a 1884 a ƙarƙashin Otto Bismarck, Chancellor na Germany. Aka ce ke gana ki yankin Ingila, gana ki haddasa Germany. Yankin da Faransa ta mamaye akwai irin su Mauritania. Ga ta nan Afirka ta Yamma take. Mauritania ƙasa ce wanda ke da malamai na Allah, musamman idan ka je yankin da ake kira yankin Shanqit. A shekar Shanqiti kwasan tafsirinsa. To wannan yanki Faransa ta mamaye su bayan an yi wancan taro Mai muni wanda ya kuntata ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kuma Senegal, biyu kenan. Wato akwai kuma inda suke kira wai French Sudan, ita ake kira Mali a yanzu nan. Ba sunanta ba kenan farko, sunanta As-Sudanul Faransiyya ko Al-Faransi, ta zama Senegal. Shine aka so a haɗa su da makwabtansu da ake kira Gambia, aka tada suna ɗaya Senegambia. Amma su Gambia wanda suke da headquarter a Banjul, kaga su sansani na Turawa mulkin mallaka na Ingila ne, amma su Senegal mulkin mallaka ne tsabage irin na Faransa. Sai kuma inda suke kira ainihin French Guinea. Ƙasashe takwas, ban sani ko kuna bin lissafin ba. Sai ƙasar da ake kira ainihin Cote d'Ivoire, ita ce mai Ivory Coast. Wato aka ce sansani ne wanda suke da ivory, hauren giwa da yawa, shi yasa ake cewa Ivory Coast. Laraba suna kiransa Sahilul Aj, sansanin da ke da al'aj, hauren giwa. Sunan ƙasar kenan, wadda take da hedikwata Abidjan. Kuma tana da wani birni ana kiransa Grand Bassam, shine wuri na farko da Faransa ta sansani. Na je birnin Grand Bassam shekarun baya. Idan ka bar Abidjan za ka je kaga kama ba Afirka kake ba, za ka dinga ganin 'ya'yan baƙaƙe barbaran yanyawa Faransawa, wanda kusan Allah na tuba a bakin teku aka yi cikinsu. Faransa ke duk inda ta sauka maɓarnaciya ce kuma ɓarauniya ce, dama duk haka suke. Daga nan kuma sai inda ake kira Upper Volta, wacce daga baya aka canza mata suna ta koma mai Burkina Faso. Canza mata suna Burkina Faso da wani shugaba Thomas Sankara, kusa na cikin dalilin da suka haɗa baki da abokinsa ya ci amanarsa, wato Compaoré, suka yi masa juyin mulki suka kashe shi 1987. Babban birnin su ana kiransa Ouagadougou. Sannan kuma ƙasa ta gaba ita suke kira Dahomey, ita ce Republic of Benin, Republic du Benin. Da ana kiranta Dahomey ne. Dahomey na yanzu haka gari ne. Da ka je garin, na je gidan tarihinsu a Dahomey kwanaki daga Cotonou, za ka je ka ga inda suke bakin mulki a lokacin Turawa suka shigo musu. Har suka nuna min ɗakin da suka ce a nan ɗakin sarkin lokacin, wannan ɗakin da ka gani da jikin mutane aka gina shi. Da ka laifi a nan za a binne mutum, haka za a sa ka a yaɓe ka kawai, shikenan ka tafi. Faransa sun ci wannan garin. To da aka samu yanci ne ake cewa Benin. Wataƙila suna da alaƙa da Benin ta Najeriya. Waɗannan ƙasashe Faransa ta mamaye su, ta yi musu baƙin mulki irin na mallaka. Sannan ka haɗa da maƙwabciyarmu Niger, wadda take da headquarter a birnin Yamai ko Niamey. Sun samu yanci da sunan yanci ne kawai. Niger ta riga mu samun yancin kai da wata 2. Sun samu a August, Najeriya ta samu wai yanci a October, amma duk 1960. Wannan a taƙaice don mu ƙara sanin yadda suke kenan. Faransa tana da wata manufa, sunan shi politique du assimilation da Faransanci, politique du assimilation ko kuma policy of assimilation ko kuma uslubul idmaj. Dole ka narke kawai ka zama ba Faranshi. Manufar wannan manufar shine ke cewa wato Faransa ta mallaki ƙasashe da yawa, an gane, ta ambace su, su Cameroon, irin su Togo da Algeria da Congo, an gane ko? Daga cikin manufarsu, in suka shigo ƙasa sai su buɗe gona kamar daga nan zuwa masallacin Ali bin Abi Talib, ku yi ta aiki ko ba ko kobo.
Wanda ya kama da irin abin da sarakunan Rasha suka yi a da. An gane ko? Sannan kuma sukan ɗora mutane haraji mai muni. Sannan suna da abin da ake kira sansanin ɗora mutane aiki ko kuna ƙi ko kuna so. Faransa sun yi imani da cewa su fa duk abin da suka gamsu yana da kyau, to dole ne kowa ya yadda yana da kyau. Wato su ne ma'auni na gane mai kyau ko mara kyau. Da haka idan su auren su giya tana da kyau, to suna ganin babban zunubi ne ka ce giya ba kyau. Faransa ta yarda sannan kai ka ki? Da sauransu. Shi yasa su ne hedukatar wato zaɓen sarauniyar kyau. Za ku ji kamfanoninsu wanda aikin da suke yi kenan. Da haka suna ganin musulunci ai kamar ƙaya ne a maƙogwaronsu. Ya kamata musulunci in ma za a yi to ya kamata a faransantar da shi ne. Musuluncin da zai da shan giya da zina da 'ya'yan da aka fi ba aure ba, to shine abin da wai suke so ya kasance. Shine har wani tambaɗaɗɗen ƙaramin ministan harkokin waje na Dubai, wai shi Marwan Karkash. Na faɗe shi ne saboda an ce ku ambaci fasikai da sunayensu don kowa ya guje musu. Abin mamaki, an haife shi a Dubai. Dubai ƙasar musulmi ce, UAE, United mai Arab mai. Masa yake cewa ai musulmin Faransa suke da laifi, ya kamata su amince da abin da Macron ya yi, su gamsu da tsarin da yake so ya kawo na anarki a zama Faransawa kawai. Musuluncin ya zama to symbolical, shakliyat, ramziyat kawai. Musulmi ke wannan magana a lokacin da bai la'anci kuma wancan hoton da suka faɗa ba. Daga nan za a gane munafiki ne, irinsu suna nan wanda su ne haɗari shi kansa ga addinin. Qatalahum Allahu anna yufakun. To manufar Faransa kenan, in ta zo za ta yi mulkin mallaka dole ku narke ku zama ita. Sannan sun yadda da cewa dole suka ce za su je ƙasashen duniya, dole ne a bi su kawai. Talakawa ne fitik, duk arzikinsu daga Afirka suka yi yawanci inda suke mulkin mallaka. Sun yadda sauran mutane za a iya narkar da su su zama Faransawa, amma mutanen ba su isa su yi mutanen Japan haka ba ko China ba. In ma sun yi lokacin da ba su samu makamin nukiliya ba ne. Yanzu inda Afirka ta samu wannan makamin to ta fi ƙarfin raini, to ba za su yadda a yi ba. Da haka sai suka ɗauko sharan suka zo nan suka mamaye suka danne mu suka ɗora mana yaransu, addinin ma sai irin wanda suke so. In kun ƙi kuma azabtar da ku, irin abin da suka yi musulmi a wurare da yawa. Saboda sun yadda da cewa dole ne kawai baƙaƙen 'yan Afirka su zamanto Faransawa, amma ko sun koma su zama Faransa sun bar addininsu, ba su isa kuma a ba su dama su ci zaɓe har su zauna a fadar shugaban Faransa ba da ke Elysee. Araftum? Su dai su raba ka da addininka, ƙwaƙwalwarka a canza maka ita, su yi abin da suke buƙata. Wannan Faransa kenan a taƙaici. Saraka suka faɗo Afirka suka yi baƙin mulki, suka ce zali. Sai waccan aya ta tabbata a kansu, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Allah ya ce yawanci sarakuna in suka shigo gari sai su mai da manyan gari kaskantattu, su sace dukiyarsu, su mai da manya wulakan. Sai Allah ya ce haka suke yi. Kamar da Ingila ta mana a 1907 ta kashe sarkin musulmi Attahiru ɗan Ahmadu a Zurmi ta Gombe, ta kau da sarkin Kano Alu a lokacin, kabarin Sinzaka yana na Alakoja. Haka suke wannan barna din. Amma ita na Ingila ka san da yake munafuka ce, sai ta mana mulkin mallaka amma ta hanyar sarakuna, abin da ake kira indirect rule. Sabanin Faransa, ita kawai dole ne ku bar abin da kuke yi. Idan ka je ƙasashen da Faransa ta yi musu mulkin mallaka, wallahi za ka ga addini ya fi samun karsashi A ƙasashe ranar Ingila sama da na Faransa saboda muguntarta. Ka zaga ka gani. Niger, a sani na suna da jami'a ɗaya ne ta ƙasa, ga shi nan a Niamey. Last year ne ɗaliban jami'ar lecture a birnin Niamey suka haɗu, tun da Hausawa ne yawanci muka yi Hausa, muna sirkawa da Turanci ko da Faransanci. A wannan jami'ar ba ka da department, wato department ɗaya na karantar da Musulunci. Sam Larabci dai su barka. Faransa muguwa ce. Ƙasan da musulmi suna da fiye da kashi 90, amma jami'ar su ba yadda an bar ismi ɓangaren karantar da Musulunci ba. Ta ce in ta bar Musulunci ya ci gaba a nan, to ai manufarta na assimilation a narke ba zai samu nasara ba. Har nake cewa da wasu, na ce amma kaga mu a Najeriya renon Ingila tare da duk miyagu ne. Na ce ko jami'ar in suka idan ka je ƙasar Inyamurai akwai ɓangaren karantar da Musulunci. In Ingila ta cancanci yabo, to ka yabe ta anan in ta cancanta. Amma duk ba san makal ba ne. Kwanan nan Sheikh Ahmad Adam Idoko ya rasu. Shine babban limamin masallacin jami'ar Nsukka, shugaban Inyamurai ne a wannan wurin. Muna tare da shi a Supreme Council for Sharia in Nigeria. Amma shugaba ne, ba za ka samu wannan a ƙasar Faransa ba sam. Niger, lokacin da aka buɗe jami'ar Musulunci da ke Saye, da yawa ɗalibai suna Saye ko suna karatu a jami'ar Musulunci a Saye. Faransa ta yi kumfar baki, ta sa ido a wurin. To haka take ma ƙasashe in ta shiga, dole ku canza, ku bar abin da kuke so sai abin da take so. Wannan na baku muqaddima ne kafin na ambato muku su daga cikin mai kayayyakinsu. To dole da yaƙi da yin ta maza dole suka bar Afirka don suna so ba. Misali, ta shiga ainihin ƙasar Algeria. Algeria ina take? A Afirka ta Arewa ne, tana cikin yankin Maghrib a 1830, 1830. Ta yi musu mulkin mallaka shekara 132. Na Allah ka yi mamaki, a zo a danne ka shekara 100 da nawa, 32. Mu Ingila ta yi mana mulkin mallaka shekara nawa ne? Na'am, shekara 60 ne, daga 1900 zuwa 1960, lokacin da suka kafa tutarsu da ake kira Union Jack, aka yi ta rigima suka fi. Amma Faransa ina shekara 132 a Algeria, saboda suna jin haushi Larabawa ne, musulmi ne. An ce a shekarun farko ta kashe musulmi rabin miliyan, miliyan da 500 kai. Kafin ta fita da ƙasa 1960 ta kashe musulmi rabin miliyan, miliyan 3. Faransa kenan. Cikin garuruwan da ta yi ta'addanci akwai wani gari ana kiransa Al-Aghwat. A birnin Aghwat gari ne mai cike da jami'o'i da manyan malamai irin su Professor Mabruk Zaidul Khair. Kwanaki na kira shi a waya. To a garin kawai sai da suka halaka, suka share, suka shafe kashi 2 cikin 3 na duk mutanen gari a lokacin mulkin mallaka na Faransa 18 wajen 54. Can you imagine? Kenan idan mutanen Aghwat su miliyan 9 ne, ta share nawa? Faransa kenan. Kuma har yau tana ganin ba ta yi mummuna abu ba. Dama dama ma shi wannan shugaban la'anan nan shi ne wato Allah ya matsa bakinsa ya ce e kai mun yi ba daidai ba kafin yi wannan tsira kenan. Amma Marine Le Pen tana cikin 'yan jam'iyyun abin da ake kira far right, 'yan ta'addancin Faransa. Da yake babanta shine baturen mulkin mallaka a lokacin, sai ta ki amincewa da haka. Sun ce prejudice dies hurt, mugunta da kyar take mutuwa daga zuci. Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya tana kan gaba Wajen sa ido akan irin su UNICEF, hukumar da ke sa ido akan al'adu don ta murda al'adarka da addininka da yarenka. Sai a ce ai dokan duniya ne, sai suka mamaye wurin. Tana da kujerar dindindin. Hiya lafiya kora ballantana ta sha giya, sannan ka bata tallan nama. Haka ta yi wa musulmi a garin Aghwat. Ƙasar Guinea Conakry ta Ahmad Sékou Touré, bayan ta samu 'yancin kai a 1958, da suka yi hannun riga, sai da Faransa ta sa hatta kwalta ɗin garin sai da aka ɓaɓɓake shi. A 1912 haka ta shiga ƙasar Morocco, ta wulaƙanta musulmin ƙasar. Morocco yanki ne da ke cike da dukkan malamai. A 1917 Faransa ta yanka malamai 400 a Chadi, 1917. To mutum da ke da irin wannan, me kake tsammani game da shi? Kuma sun san musulunci ya zauna dab da fare shekara maitan da kusan ainihin 70. Bayan musulmi sun yi gwagwarmaya sun kama ainihin Andalus, zamanin Abdurrahman Dakhil da ake kira Sakarul Arab. Wannan ina koro mu kaɗan cikin tarihin da bai kamata kowa ya kasa saninsa ba, saboda wanda bai san muguntan kafiri ba, sai shi zai mamakin abin da ya yi aito. Bayan waɗannan misalai, to kuma duk inda wani abu zai cutar da musulmi za a ganta gaba-gaba. Ku ɗauki misali, ranar 17 ga watan ainihin August 1988, lokacin ana cikin zafi na gwagwarmayar jihadi na 'yan Afghanistan, kusan mujahidin na Afghanistan, irin su Hekmatyar, irin su Abdurrabbi Rasul Sayyaf. Me faru? Sai shugaban Pakistan a lokacin da ake kira Ziya'ul Haq ko kuma Ziya'ul Haq, wanda shi ma ainihin Zulfikar Ali Bhutto juyin mulki a lokacin, baban Benazir Bhutto, wannan matan nan gashi nan, Allah ya kare mu gaba ɗaya. To a lokacin ana cikin zafin jihadi, sai tsohon shugaban Amerika da ake Richard Nixon sai kai ziyara sansanin 'yan gudun hijira a Jalal Abad. To kai Ziya'ul Haq na shugaban Amerika ne na da, sai ɗauke shi yana zagayawa da shi sansanin 'yan gudun hijira, sai ta da wani tsoho cikin gwado ya riƙe bindigan shi cikin masu jihadin Afghanistan. Sai Ziya ya ce da shi, "Hadha huwa ar-ra'is al-amriki al-asbaq, ta'al litusafihahu." Tsohon shugaban Amerika ne, zo kai hannu da shi. Tsohon sai kalle sai ce, "Ana muslim wa ana la usafihul kafir." Izza ga cikin talauci shi ne bana da arne. Sai ce kai. To cikin tawagarsa akwai wani babba, lokacin gwamnatin Reagan ne, sai rubuta rahoto da turanci ke cewa, "We have awakened the sleeping giant, laqad ayqadna al-imlaqa an-na'im." To lalle mun tsokano jarumin nan, zaki mai harginin hargaga daga nesa, shine musulunci. Amerika ta mance rigimar da ke tsakaninta da Rasha a fuskanci wannan abokin gaba. Faransa na kan gaba wajen goma wannan makirci. Sai suka yi dalilin kashe ainihin Ziya'ul Haq, kuma aka shirya masa tafiya a jirgi, jirgin aka lalata injinsa. Kuma don kasu bari a gane, suka yadda ambasadan America a lokacin mai suna Arnold Lewis Raffel, a zuna kiransa Ani, yana cikin jirgin. Jirgin na tashi ƙasa da minti 10 jirgin ya Boston ya kace-kace da su. Sun yadda sun sallama ambasadansu don Ziya'ul Haq ya mutu. Faransa na gaba. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعل فتنة في الأرض وفساد نعم كبير. To da haka wannan ƙasar ta Faransa manufar ta kenan. Amma kafin haka, bayan mun ji wannan yani kamar bijirowa a gurguje, to bari mu ɗauko kaɗan daga cikin abin da ɗibga-ɗibgan kafiran duniya suka faɗa game da manzon Allah. Ina Shamsuddin yake?
Ifta. Eh, buɗe min, buɗe min. Wato abinda nake cewa anan, Laraba sukan ce wal haqqu ma shahida bihil adu. Ita gaskiya ita ce abinda abokin gaba ma Allah ya matsa bakinsa ya faɗa. Wal haqqu ma shahida bihi al adu. Ita ce hakikanin gaskiya. Gaskiya ce abokin gaba Allah ya matsa bakinsa ya faɗa. To nan zan bijiro muku wasu daga cikin kafiran duniya ne, abinda suka faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da ba ma muna buƙatar su faɗa ba ne. Me muke buƙata na faɗansu? Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka masu izgilanci. Sura 15 Alhijr aya 95. An gane ko? Kuma Allah ce wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Sura mai lamba 25 aya 31 Al-Furqan. Haka muka sanya ma kowane annabi abokin gaba daga masu laifi. Saboda manzo Allah baya jiran abin nan shi. Wa ma yantiqu anil hawa, Allah ya wanke shi. Sura mai lamba 54 aya ta 3. In huwa illa wahyin yuha. An gane ko? To da haka ga abin da suka faɗi kaɗan ne cikin zantuttukansu. Amma kamar yadda na faɗa a wata lecture, ka fara da tsohon shugaban Faransa mai suna Napoleon Bonaparte. Napoleon ko Napoleon, wanda aka haifa a shekara ta 1769, ya yi dogon mulki, ya shimfiɗa mulki har sai da ya faɗa Misra, ya je ƙauyen Giza. Idan ka bar Alƙahira ka je Jiza ko Giza, ni na je ƙauyen nan ne za ka ga kabarbaran fir'aunoninsu. Za ga wani gunki ana kiransa Sphinx Abul Haul, wanda suka fasa masa hanci. Shi wannan mutumin, shi wannan aika-aika ɗin cewa Napoleon. To Napoleon ke cewa ni ina da tunani, ina da niyya, ina da azama da hankoro na in samar da wani tsari na mulki wanda zai ginu akan bayanin mutane masu hankali, masu ilimi, kuma zai ginu ne akan karantarwar Ƙur'ani wanda Muhammad ya kawo. Sai muka ce ya kai Macron, ga abin da baban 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 ka ya faɗa. To dama ya ce masu hankali, ashe kai baka da hankali. Ya ce masu ilimi, ashe kai jahili ne. In ba haka ba, abin da iyayenka suka faɗa ai sai ka yarda da shi misali. Haka Napoleon ya faɗa, tare da cewa kafiri ne. Baya ga shi, shi ma ne wannan magana ko ɗazu na faɗa akan mimbari, sai wani mutum ana kiransa Michael H. Hart. Ina jin yana rai har yanzu, domin an haife shi ne shekara ta 1900 da kuma ainihin 32. Profesa ne na ilimin astronomy, masanin physics, masanin lissafi, ba Amerika ne. Littafi ya rubuta mai suna Mutum 100. Ku samu littafin The 100, a Ranking of the Most Influential Persons in History, wanda aka buga a New York shekarar 1978, shafi na 33. Ya ce na zaɓi Muhammad ya zama shine lamba 1, shine na farko cikin waɗanda suke da gabata wajen yi ma duniya alfanu. Ba shi ba musulmi ba ne. Allah ya matsa bakin shi ya wannan magana. Sai ce na zaɓe shi ne don ya zama lamba 1. Ku ji mai ce. Sai ce ta yiwu zaɓin da ne masa ya ba wasu masu karanta littafi na mamaki, kila wasu ma su tuhumi niyyata. Sai ce amma shi ne mutum shi kaɗai a tarihi wanda ya samu galabar haɗa addini da harkokin duniya ba tare da samun cin karo ba.
Michael H. Hart kenan. Ka samu littafi mai suna The Hundreds. Ban sani ko yana kasuwa ba, don wasu sun ce suka yi maza suka kawo da shi daga kasuwanni. Amma tun kafin su kama mun samu kofi, har na ɗauki ɓangaren da ya magana kan manzon Allah na fassara zuwa Hausa. Yake cewa shi ne wanda ya samu galaba. Wata ran ya je yana lecture a London, sai aka yi ca a kan shi. Kai ne ka zo ka ce mutumin nan, eh? Shi ne lambawan? Sai ce eh. Wani ya ce abin mamaki, shi fa Kirista ne akalla a da'awar shi. Ya kamata ya ba waye lamba ta farko? To annabi sai ba shi lamba ta uku. Ya ce ai na uku ne wajen tasiri. Na farko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kun san wane ne? Bulus, Paul, wanda ya hargitsa karantar annabi Isa. Wanda Ibn Taymiyyah, Bulus, Paul, shi yasa suke kiran Kiristanci the Pauline Christianity. Araftu? Ibn Taymiyyah, Allah ji kanshi, yana da littafi Alqawlu Sahih liman baddala din al-Masih. Karanta littafin, za ga inda ya tona ma Bulus asiri. Almajirinsa Ibn al-Qayyim yana da littafi As-Sawa'iqul Mursala, ya ce a'ubbadal masihi lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu idha mata al-ilahu bi sun'i qaumin amatu fama hadha al-ilahu wa hal radiya alladhi fa'alu fi fabshrahum idha nalu ridahu. Har zuwa ƙarshe inda yake cewa ta'ala Allahu an ifkin nasara sayus'alu kulluhum amma iftarahu. Ha'iya ce, ka haddace baitocin inda kana da bed da Kirista, wannan ya ishe ka wajen rusa su da kawar da su daga hanya, da kawar da su daga hanyar su taɓata. Nake cewa kuna ji na? To shine shi Michael H. Hart ya ce kuna min surutu da kuyatu, ya ce mutumin nan a 611 shekara ta 611, yana nufin manzan Allah kenan. Lokacin da ya bayyana a Makka, ya zo yana kira zuwa ga musuluncin nan. Ya ce mutum huɗu ne suka yi imani da shi a lokacin. Babban abokinsa, wa yake nufi? Da matarsa, wa yake nufi? Da wani yaro, wa yake nufi? Sayyidina Ali. Da bawa, wa yake nufi? Su huɗu. Ya ce su fa kenan. Hall ɗin malam ya yi tsayi. Su dai abin da suke so, me yasa ka sa manzo Allah number one? Shi kuma ya ce ga dalili na. Kuma duk ba musulmi ba ne, in ban da wanda ba mu san adadin su ba a lokacin misali. Sai ce a wannan lokacin mutum huɗu ne, yanzu kuwa mabiya sun fi biliyan 1, biliyan da miliyan 800. Ya ce ta ya za a yi in ƙarya yake waɗannan adadin mutanen ba su gane ƙarya yake ba? Ya ce ba ku da hankali. A hankalce, a tsanake, ya yi musu dukan zauna ka ci doya. Sannan kuma ya ce na biyu, ya ce in akan ƙarya yake yau shekara 1800, haba, ai ƙarya, ƙaryanta ta sha ƙarya ta yi wannan cin dogon zango, Allah bai yaga mata cuna ba. Shekara 1800, yau ai ƙarya fure take. Shi yasa ƙarya ko da Hausa ba ta da jam'i, ai tana da jam'i kai. Gaskiya nawa ce? Akan ce yana da gaskiya amma yana da ƙarairayi. Ba a cewa yana da gasai sai babu wannan Hausar. Alhaqqu wahidun wal kadhibu muta'addid. Haka suke cewa truth is constant. Ya ce to ya za a yi wannan shekarun, ba ku da hankali ne? Sannan ya ce mabiyan wannan mutumin, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shirye suke su mutu don su ba shi kariya. Ko ina kalubalantar ku, ya shirya ya mutu don kare ya sanda kuka ce kuna bin shi? Sau kun ji dalili na kenan. Wancan a taron nan kenan. Amma a littafin ga abin da ya ce, shi kaɗai ne ya tara abu biyu, harkar duniya da kuma addini, kuma ya samu galaba. Michael H. Hart, ka samu littafin.
Mutum na gaba a wannan jere wato shine William Montgomery Watt. Wannan fitaccen mutum ne. Wannan mutum ya rayu 1909, ban sani ko yana rayu yanzu ba. Professor ne, ana kiransa Professor Emeritus. Menene emeritus ne? Ka ƙare, na'am? Ka ƙare farfasacinka, ka yi ritaya, kuma a sake baka matsayi, shine emeritus. To shi ya kai wannan. An gane? Kuma abin da zai baka mamaki, farfesan harshen Larabci ne. Farfesa na Arabiya da kuma dirasa Islamiyya a jami'ar Edinburgh, ma bai musulunta ba. Eh?
William da Arabiya.
Eh, William. Kai ka tsaya kana ta abin nan, ba Larabci, kana dan musulmi. Ba Arabiya. An rubuta alif ka ce sanda ne, ai kai ne sandar ai misali. Astaghfirullah. Ya jama'a, ba ka karatun Larabci? Montgomery ba musulmi ba ne, amma ga abin da ya faɗa. Profesa na Arabiya da dirasa Islamiyya sai ke cewa mutum ne da ya shirya ma, yana nufin manzon Allah, ya tinkari kowane irin ƙalubale da fitinan mutane saboda aƙidar da yadda da ita. Wannan yabo ne ko suka ne? Yabo ne ko suka? Yanzu kan aka ce da kai ai kai tsayayye ne akan gaskiya, ai ba zagin ka aka yi ba ai. Amma aka ce kai kafafe ne kan ƙarya, wannan ai zagi ne ai. Wannan fa shine ainihin William Montgomery Watt na jami'ar Edinburgh, ga abin da ya faɗa game da annabinmu, tare da ba ma jira ma ya faɗa ɗin. Ito amma kamar da muka faɗa, wal haqqu ma shahida bil adu. So kai Macron, ka ji abin da kakan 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 gaba Faransa ya faɗa, Napoleon. Ka ji abin da H. Hart ya faɗa. Ga abin da kuma Montgomery ya faɗa. Amsa muke baka a ilmance in kana da hankali, ya kai makaro. Don ka kira shi ma makaroni ka mutunta shi ai. Ai a ci. To me za ka yi da wannan la'anan nan? To wannan shine abin da Montgomery ya faɗa. Ya shirya mai tunkari ƙalubale akan imaninsa. Ya ce nagartan mutanen da ke bin shi, ke kewaye da shi, kar ka so ka tona, kaga yana yabon sahabbai ne nan. William Montgomery Watt a cikin littafinsa a taƙaice na baku shi, sai ce Muhammad ya fi ƙarfin ka ce da shi mutum ne wanda yake kan ƙarya, gaskiyarsa a fili take. Ka musulunta mana. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Sai Allah ya ga dama kuma. Shi sa an kaga mutum akan bata, kai ka gode ma Allah da baka kan batatin. In kuna so ku samu littafinsa mai suna Muhammad at Makka, wanda jami'ar Oxford ta buga a 1953, shafi na 50 da ainihin biyu. Mutum na biyu kenan ko na uku kenan? Na uku kenan, Jamil. Mutum na huɗu akwai Alfonso de Lamartine. Shi wannan ba Faranshe ne ma, mawaƙi ne, ya rayu a 1790, sun yi zamani da Shehu Ɗan Fodiyo kenan. Ya rasu a 1869. Mawaƙi ne, babban mutum ne. Ku ji mai ambaci manzan Allah, sai ce masanin falsafa, haka ya kira shi. Ya ce orator, mai cike da fasahar da maganarsa dalla-dalla, ba abin da ke shiga cikin duhu. Yabo ne ko suka? Ya kai Macron, ga abin da iyayenka suka faɗa, Lamartine. Sannan kuma sai yake cewa shine ainihin warrior. Ya ce apostle, manzon Allah ne shi. Legislator, mai kafa dokoki ne. An gane? Warrior, jarumin yaƙi ne. Conqueror of ideas, sai da ya samu galaba akan duk ra'ayin mutanen duniya, nasa idea ɗin ta tabbata. Restorer of rational dogmas, wanda ya dawo mutane da aƙida ta gaskiya. Lamartine ba Faranshe. An gane ko? Sannan kuma sai yake cewa wato wanda Ya ja mutane zuwa ga hanya, sai ce, "That is Muhammad." Ya ce, "Muhammad fa nake nufi." An gane? Sai ce duk wani ainihin ma'auni da ake gane mutum, to manzo Allah ya hau kan wannan ma'aunin kuma ya shallake. Alfonso Lamartine ba faranshi ne, ya kai Macron, ya kai gafalalle Macron, ga abin da iyayenka suka faɗa, kai ina kake? Shi yasa muka ce wanda ya ce zai masamaniya kaki, bismillah. Haka za ka samu wannan a littafinsa da Faransanci, Histoire de la Turque. Littafin kenan an buga a Paris 1854, volume wato ainihin mujalladi na biyu, shafi na 276 zuwa 277. Mutum da wakilin na gaya muku? Na biyar, wannan shi Reverend Father ne ma, Reverend Bosworth Smith. Ya rayu a shekara ta 1794 zuwa 1884, wanda da can fellow ne a kwalejin Trinity da ke Oxford. Ku ji abin da ya faɗa game da manzo Allah. Sai ce ai basarake ne, a lokaci guda kuma malami ne. Shi a irin matsayinsa sai ce he was a Caesar and Pope. Ya shallake mukamin ma Paparoma. In addini kuke ji, to shi ya shallake Paparoma a nashi, a tasa hanyar. In mulki kake ji, to ya mallaki jama'a sa, ba mulki kuma yake so ba, amma ya musu mulki bisa dokokin Ubangiji. Fasasa bi dhakal khalqa linan wa shiddatan, inji Alfazazi ko a cikin ishirin tasa, ya ce fasasa bi dhakal khalqa linan wa shiddata. In ka faɗi daidai sai mu ɗauka, in aka yi ba daidai ba sai mu aje. Wannan ya ce basarake ne, amma ba shi da army, ba shi da sojoji, ba shi da bodyguard, yana nufin manzon Allah. Sannan ba shi da fada da zaka ce ga fadan shi, ba shi da wato hanyar samun revenue da kuke da shi a duniyar ku. An gane? Ya ce in ma za a ce akwai wanda ya mulki duniya cikin sauƙi, to Muhammadu ne. Wannan malamin coci ne fa, ya kai Macron, ya kai makaruh. Ga abin da ya faɗa a littafinsa mai suna Muhammad, haka ya ce, and Mohammedanism, haka ya ce. An buga littafin a London tun 1874, shafi na 135. Ina jin kila san takaita muku haka. Bari in ƙarisa muku da Mahatma Gandhi. Wa ya san Mahatma Gandhi? Shugaban ina ne? India. Madalla. Cikakken sunan shi Mohandas Karamchand Gandhi. Mahatma Gandhi ya rayu daga shekara ta 1969 zuwa 1948. Sai ke cewa ai na daɗe da gamsuwa cewa ƙarya ake yi cewa musulunci da tsinin takobi aka yaɗa shi. Nagartan mutumin ne, cije wasu akan daidai ne. Mahatma Gandhi ya ce inda za a tara masa rikita-rikitan Indiya, da ya warware ba tare da kowa ya ji an zalunce shi ba. Mahatma Gandhi shi fa ya ce shi fa saniya ta fi uwarsa daraja, in ji Mahatma. Kaji wata tsayar kuma. Ya ce domin saniya tana ba shi nono kullum, uwarsa kuwa ta ba shi nono shekara 2 ne kawai. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada. Wannan fa yake kallo misali. Amma kaga wannan kiyasi ba kyau ai misali. To suna nan da yawa irin waɗannan zaka je su. Ba mu taɓa muku magana irin su George Bernard Shaw ba da sauransu misali. Da kuma abin da a nan Najeriya ma suke faɗa, sai dai ƙiyayya ke hana su faɗa. Sun ce kafin mutum ɗaya ya bar musulunci a Najeriya, mutum 10 sun bar kiristanci sun shiga musulunci. Albarkacin karantawar wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka wayi gari suka zo da waɗannan abubuwa na rashin mutunci. Kuma mun fahimci daga cikin dalilin wannan abin da suke yi akwai neman kuɗi. Tunda shi bature kuɗi shine jagoran shi. Sukan yaka ne su tsokano faɗa. Suka ce, ah, to barin shiga intanet, ina aka yi magana, sun samu kuɗi da kai.
Domin ko dai ka yi liking kuɗi ne, ko ka yi downloading kuɗi ne, ko kuma ka yi following kuɗi ne. So su zage mu, su ci kuɗinmu. Shi yasa wani yake cewa shi yana ganin abu irin wannan in ya so kama daina shiga intanet, ta ai ba zai yi ba. Ko ni ina buƙatar in yi bincike kan intanet misali, ka ji tsoron Allah daidai iyawarka. Yake cewa in dai zai yiwu ka samu mafita ta hanyar littattafai da journals ka je. Amma dangane da irin wani ya za ka yi? A ɗaya a tara da ɗaya plus alamar mai cross ne, sai ka ce ɗanka ba zai je makaranta ba? Alamar multiplication sau menene? Ai cross ne aka ke ci ai. Alamar rabawa 3 divided by 3, alamar yaya ka haɗe su mana. Ko kana ganin ɗigo da ɗigo, wani ɗigon ka haɗe su menene? Na'am? To da haka suka yi waɗannan abubuwa, kare manzon Allah ya zama dole sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zaka kare shi? Eh, da iya abin da zan iya. To hanyar karewan mataki ne da yawa. Ko dai masu mulki su ɗau mataki su hana su. To ƙasashen Larabawa da yawa daga cikinsu ina wannan ɗaukan mataki. Dole ka yi ba ma wannan mutumin na Taki, ya sunan shi ne? Na'am? Recep Tayyip Erdogan ko kuma Erdogan kamar da ake rubutawa. Mutumin nan kana iya kiransa ɗaya daga cikin jikokin waɗanda suka yi jihadi a Taki. Bari in gaya muku wani abu. Akwai wani mutum ana kiransa Kamal Mustapha Ataturk. Mutumin nan shi ya juyi mulki ya kawar da daular Uthmaniyya a 1922 a Turkey. Da haka suka kiransa Ataturk, uban wayewa ta ƙasar Turkiya. Allah ya halaka shi daga baya. A zamaninsa ya haramta kiran sallah da Larabci. Kamal Ataturk. An haife shi ne a Salonika. Salonika kuma wani ɓangare ne a yanzu haka na ƙasar Greece. Ba Yahudi ne. Yi ƙoƙari ka shiga cikin intanet ka ce al'adhan bil lughar Turkiya, za ka ji kiran sallan da Turkanci, abin mamaki. Kamal Ataturk kenan. Na son ɗan baku background kan wannan mutum Erdogan ko Erdogan. Daga baya wannan mutum ya mutu. Shi Ataturk, wanda ya zama khalifansa shine mai Ismat Inonu, shi ma ɗan uwansa ne. To sai aka samu wani mutum sunan shi Adnan Menderes, ya zama prime minister. Sai ya mai da kiran sallah da harshen Larabci. Sai sojoji suka yi masa juyin mulki, malam, suka rataye shi, suka kashe shi saboda ya laifi. Shi sa ake kiransa da suna Shahidul Adhan, mai mutuwar shahada saboda mai da kiran sallah bil lughal arabiyya. Ka shiga cikin intanet ka ce al-adhan bit Turkiya, ka ji yadda suke kiran sallah. Yanzu yiwu ladan zai cewa Allah mafi girma, Allah mafi girma, wai na kiran sallah ne? Ai ba su yiwu ba. Labudda an yakuna al-adhanu bil lughati al-arabiyya. Haka abin ya zo mana. Araftum? To da haka suka ci gaba da yaƙan musulunci, aka kashe Adnan Menderes. Erdogan tun yana matashi ga karatun Ƙur'ani, da Allah ya bashi mulki, to sai sake jaddada matsayin musulunci, ya rusa duk shigantakar da kai a baya, ya jaddada misali sa hijabi game da mata da sauransu. Sau nawa suke yunƙurin masa juyin mulki, Allah na wargaza makircinsu. To sai gashi shi ne ya sa duk makarantun Faransa an rufe su a Turkey duk gaba ɗaya. To wannan ya fi tasiri. Ina da ƙasashen Laraba za su tsoraci Allah, su ce ke Faransa, kin taɓa wanda ya fi kowa daraja, mun yanke hulɗar jakadanci da ke, wallahi sai ya fi tasiri. Su ce jiragen ka sake zuwa ƙasarmu, amma za su yi? Ka taɓa ɗaya daga cikin masu mulkin su ka gani, sai an tada duniya. Amma taɓa manzon Allah sun yi shiru. Erdogan abu su za su iya.
Kai ba za ka iya wannan ba. Kai me za ka iya shine waɗannan abubuwa da zan ambata muku, ƙaurace musu. Daga cikin kayayyaki irin na Faransa da za ka iya ƙaurace musu, number one, akwai Danone. Danone madara ne. Ita ka suka yi mata kwaskarima ta zama Dano. Ko muna shan Dano. To wata fahimtar na cewa Danone, Danone, Danone. Sannan da yawa a shaguna a Saudiya. Wannan kamfanin madara tun 1929 Faransa samar da shi. Yana samar da madara da cikwi a ƙasashe, kuma ta yaɗu a ƙasashe guda 90 har da ƙasarmu. To a nan ne jarrabawa fa ke zuwa. Wani ce to ai ni kuma sana'a ta ke ne, ya zan yi? A to ai magana ake ta darajar manzon Allah, ba maganar sana'a ka ake ba. Wani abu ne ake magana, hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Ta nan ne ake jarraba mu'mini. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu hatta Allah bi amrihi. Ka gaya musu in dai ainihin abu nawa Allah ta'ala ya ambata? Guda takwas. In dai ‘ya'yanku, iyayenku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da danginku da matayenku da dukiyoyinku da kasuwancinku da manya-manyan gidajenku su kuka fi so sama da Allah da manzo, to ku zauna. To ka ganin ya taɓa duk mai wani tunanin kasuwanci ga abin da dai Allah ta'ala ce. Allah ce ku zauna in ku fi so saboda manzo su har Allah ya kawo lamarinsa. Allah baya shiryar da mutane fasikai. Allah kanka samu cikin su. Akwai Tefal. Kamfanin Tefal kamfani ne wanda ke yin ayan kayan kicin. Kun san shi, za a gan shi da jan tawada. To na Faransa ne. Tun 1956 suka kafa Tefal. Aikinsu kayan kicin. To za mu ƙaurace masa. Mun ɗau mataki akan haka. Tunda ba lallai sai nasu ba. Wannan abin da za ka yi shi ke taɓa zuciya tattalin arzikinsu. Shi ne matakin da ke kai naushi a kan tattalin arzikinsu mai cike da shu'umanci. Na biyu kenan. Na uku, akwai kamfanin Total ko Total. Wannan kamfani daɗaɗɗen kamfani ne shi ma. Yana da lubricants, yana da baƙin mai ɗin shi misali. Dole sai na sha mai a kamfanin Total? Ƙaurace musu. Wani ɗan uwa ya ce ai ina zuwa zan shiga sai na gani ce a'a wala maza juya, ba za mu sha ba. Ka nuna son ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ga ga abin da zaka iya kenan. A kul kuma kace to ai ni ma'aikaci ne, and so what, kai ma'aikaci ne a wurin? Gudunmuwa ka kenan. Abu na faɗa kenan? Na'am? Abu na nawa kenan? Sannan akwai wani kamfani mai suna Cartier da Faransanci. Cartier. Sai ka ce Cartier misali, in za ka faɗi shi a yanda muke wato faɗi kenan. Shi ma kamfani ne na Faransa. Akwai L'Oreal. L'Oreal shi kayan kwalliya ne yake yi. Kyale-kyale, fauda, katambiri, man shafawa, L'Oreal. Tun 1907 kamfanin yake. Ka sani da irin wannan kuɗaɗen ne suke taimaka ma zaluncin da suka yi lokacin mulkin mallaka. Na ambaci nawa kenan? Akwai Kiri. Kiri shi ka san misali kamar cikwi ne irin na yara.
Kiri. Da fata an gane ko? Za a gan shi a cikin 'yan leda, yara suna tsotsa suna jin daɗinsa, ka ƙaurace masa don za ka iya wannan. Akwai Big Biro. Biro nan mai suna Big. Big Biro, to ai ba Big Biro kaɗai ba, hatta ma Big Shaver. Ba ko wanda ake aske gashi da shi ba, sunan shi me? Ya gidansa wani irin launi ne? Ku faɗa mana, blue ne? Yellow. To ka ƙaurace mishi, nasu ne. Kamfanin Bic tun 1945 suka fara aiki. Yau suna da shekara 75. Kamfani ne ba faranshe ɗan gida gidi. Nawa muka ambata? Nawa kenan? Yawwa, akwai Activia. Wasu za ku ji kun san su, wasu ni ba ma taɓa ganin su ba. Amma dole zamani ne na bincike da tattaro ilimi, ka yi bayani gwargwadon hali. Daga ciki akwai SEB, SEB. An gane ko? Na mance in gaya muku kamfanin Total, bari mai da mu baya kaɗan. Kamfanin Total tun 1924 aka kafa shi. Total yana da ƙwarin ma'aikata har dai zuwa shekaran bara yana da ma'aikata 707,779. To lokacin da ka ƙi sayan mansu, waɗannan ma'aikatan za su ji jiki hatta a can ƙasar. Wannan zai sa su ce, a to wannan abin naku ya shafe mu. Dama haka muke son ya taɓa su. Kuma lissafin da muke da shi kusan a yanzu sun yi hasaran wajen dala biliyan 38. Shi ne har ministan harkokin waje da ya je Masar yake ce muna fa kira ƙasashen Laraba, ku fa daina ƙaurace makanan namu, ku fa daina ƙaurace makanan namu. Haka mahaukaci ne. Kai da ya kamata ka yi tawazu, to girman kan ya ci me? Ba kafirci kenan ba? Kamfanin Cartier da na gaya muku ɗazun, shi tun 1847 aka kafa shi. Tsawon kamfani ne. Babban aikinsu shine yin gwalagwalai da agogo na hannu da sauransu. Kiri na gaya muku shi cikui ne, muna kiransa cikui irin na bature, da man shanu ake yin sa misali. Na faɗi Danon a baya ko? Activia kuwa wanda na faɗa shi na kwana-kwana ne tun 1987, shi kuma aikinsa yogurt ne. Akwai yogurt Activia, to na Faransa ne. Na ambaci nawa kenan? Takwas. Sai motar Peugeot, suna kiranta Peugeot da Faransanci. Ta yanzu malam akar makalla, yanzu ina da Peugeot a gida, ya zan yi? Wai yana tambaya ne. Muka ce riƙe kayanka, ci gaba da harkarka da ita, amma kar ka je ka sake saya. Ai ba ci aka yi shikenan kuma duk kayan ka kona ba, to almubazzaranci ne, bai halatta. La, addinin musulunci addini ne na hankali da basira da ilimi da yaqini. Sai kuma me? Dior. Dior kamfani na turare na Faransa ne. Ai kun san shi. Dior. Sannan kuma sai Garnier, daga cikin kamfanoninsu ne, Garnier. Sannan kuma sai Carrefour, suna ce da shi Carrefour. Wannan shi wannan ai babban kamfani ne. Ina jin kira sai ka same su a irin su Lagos, manya-manyan store na Faransa ne. Suna da manya-manyan shaguna a Saudiya da Kuwait. Bincikenmu yawanci an ƙaurace masa yanzu. Wani ce mun ga ma'aikatansu suna ta hamma ba aikin yi.
Allah ya ƙara musu hamma ɗin. Mu ba kai muke nufi kai musulmi, muna son kai kishi ka san me kake ciki ne. Ku gaya musu sun taɓa wanda ya fi kowa daraja, ba su ba zama lafiya. Allah ka daskarar da jini a jikinsu, ka makantar da idandunansu, ka hargitsa lissafinsu, ka hana musu jin daɗin mulkinsu, ka ɗaiɗaita sha'aninsu, ka wargaza su ya rabbal alamin, ka sanya su kamar ɗairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma amin. Danon na faɗi Danon a baya, sai Moulinex ko Moulinex, ko ka ce Moulinex, ba ku san shi ba? Yana daga cikin kayansu na Faransa ne. Wani za a ga sai mai kuɗi ke zuwa wurin, in ka gansu to ka san nasu ne. Bayan kamar sannan kuma akwai Citroen, wannan sunan mota ne ai. Akwai Citroen yanzu? Wasu na cewa a'a, Citroen na Ingila ce. La, is French made, kamar Peugeot ne. Wasu kila babu su. Akwai kuma Renault. Wannan tun muna yara ake cewa Renault, Renault abun gasa nama, in ji iyayen mu a da. Ba kun san Renault ba? Renault, ba ku san Renault ba? Wanda ake soka a gasa nama a wuta a da misali. To sukan ce Renault, Renault abun gasa nama. To Renault motar Faransa ce. Wani abun sai ai sai mai kuɗi misali. To inda kuɗin na ka kiyaye. Na ambaci kamfani nawa kenan? Na'am, akwai Lancome. Sannan kuma akwai ainihin Holle. Wasu sunaye ne da bincike ke ƙara faice maka su, wasu ba za ka iya ba da ma ainihin tafasil game da yanda suke ba. Akwai Alcatel. Alcatel ai waya ne. Yawwa. To amma asalinsa daga Faransa ne. Ni an taɓa so min wayar a birnin Atlanta ta Georgia, na taho da shi Nigeria. Sai da biga nake fahimtar cewa wani lokaci sai abu ya faru kake gane abu a shiga asalin abu din misali. Ban sani ko kuna bi na a lissafin ba. Daga ciki akwai Chanel. Ko ka ce Channel, ba fa channel na ainihin talabijin ba. Na talabijin I C H N N yawa double N, to ba shi ba. Shi wannan Chanel ne. Tun 1910 suka kafa kamfanin. Shi kawai kamfanin yin kayan ado da zaɓen sarauniyar kyau ne. Da fata an gane ko? Kuma dama in kana neman ƙasa da ta shahara wajen sarauniyar kyau da fasadi da zinace-zinace, in ka ce Faransa ai magana ta ƙare. Raftun? Akwai Lafarge, su kuma kamfanin siminti ne. Duk siminti zai gan shi Lafarge, to na Faransa. Ban sani ko kun san su ba. Suna nan. Simintin gida ya ishe ni. Sokoto cement ko Dangote ko Buwa ko wane ne Ashaka, ba na buƙatar sayan wannan. Wasu kan ce to shikenan idan muka bar na ya za mu yi? Sai ka ma tambaya za ka yi? Sai ka tambaya. Ana maganar mukamin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaddara in simintin ne dole sai ka sai na Faransa Lafarge? La la la, Elf a gidan mai ne, ELF. Ni ba sani mai ko akwai Elf yanzu ba. Na Faransa ne, Lacoste ko Lacoste. Ka shiga cikin kantuna za a gani. Na Faransa ne. L'Oreal, ban sani ko nan ɓace shi a baya ba, ɗazun. Shi tun 1907 na Faransa ne. Da fatan gane ko? Haka kuma ainihin Dux mai watan zakara, kayan Faransa ne.
Nawa kenan? Na'am? Louis Vuitton. Louis, mu sai mu ce Louis a English, ba haka suke faɗi ba, Louis. Ai ko sigan nan mai kwara-kwara, ya sunan shi? St. Louis. So abinda suke cewa Saint Louis, Saint Louis Faransanci kenan. Ai nasu ne. Suga na mai gari ya ishe ni, kuma ai za ka iya samun mai kwara-kwaran yadda kake buƙata. Abinda muke magana, sun taɓa bala'in da sai ya cinye su, ko addu'ar mu ta ishe su. To dama abinda suke fita kama da shi tattalin arziki, to Allah ya raga-raga da tattalin arziki, ya yi biji-biji, ƙasa-ƙasa, luwai-luwai da su. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kun san Louis Vuitton? Ba ku san shi ba? Ai babban kamfanin takalma ne ai. Ana takama yana sa takalmin Louis Vuitton. Kaga yanzu takalmi a ƙofar Wambai akwai ɗan gangariya ɗan sahun gaba. Mutanenmu suna yi. Sai ka san takalmin Faransa? Iyo, me ake buƙata ga ɗakin gona? Kare ruwa ba kyau ba. Yo, idan ungulu ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta, ba a buƙata.
Tufafin ake da bunun.
A to ba shi kenan ba. Wani na shekaran jiya nan, ko in ce last week, yau ba Juma'a ba? Rana ta yau. Muka haɗu, na ce, kai Nasiru yaya? Sai ce, malam, ai takalmi yanzu sai ma abin da ka gani. To malam, dan Allah ka zo ka ga shago na a nan Mararaba. Na ce to sai damin wannan. Za a yi masa round? Ce malam, round kewaye? Ce ai mun wuce wannan matsayin yanzu. To kuma a ƙoƙarin ƙaurace ma kayansu, wannan zai taimaka a haɓaka abin da ake kira local production, al'intajul mahalli, a haɓaka abin da muke da shi na gida. Yanzu ka ƙaurace ma takalman su, na tabbata kasuwar takalma a ƙofar Wambai da duk ma inda ake zai haɓaka. To kenan 'yan kasuwan da aka ƙaurace ma kayan kafirai aka zo gare ku, kun ci albarkacin Annabi Muhammadu ne. To ku ji tsoron Allah kuma. Sai ga kuma an zama mugaye, a fara ɓoyewa, a dinga ha'inci, gashi kuma ka ci albarkacin masu albarka. So wannan kamfanin takalmi ne da ya yi fice da kuma ainihin da jakunkuna irin na mata. Sunan shi kenan ainihin Louis Vuitton. An gane ko? Irin su Hennessy da Martell da Courvoisier, su kuma ketchup ne, kayan makulashe ne. Ba kun san Hennessy ba? Ai ba Hennessy Honda ba ne. La la la. Akwai ketchup, wannan kayan wato kulafaci wanda ake da, kun san da ketchup dai misali. To akwai Hennessy na Faransa ne. Kana iya samu wanda yake wani ba shi ba. In babu shi sai shi, na haƙura da ketchup ɗin. Larura ne? Allah ta'ala ya ga wannan a matsayin gudunmuwa ta wajen ba da kariya ga darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ne kuna bi na a lissafi mun samu nawa ba? Na'am? Jamil. Akwai kuma ainihin tayar Michelin. Kwarai, na Faransa ne. Shi kuma taya ce mai kyau. Oh, kenta ba ta kai ken darajar manzon Allah ba. Ta tafi can. Ƙauracewa Michelin na Faransa ne. Akwai Yves Saint Laurent, kayan Faransa ne. Akwai Lavash, za a gan shi da kan saniya, hanci fari, kuma abin da misali, to na Faransa ne. Akwai Nina Ricci. Wasu na ganin tunda an ce Ricci yawanci daga Italiya ne. Amma yana da dominance a Faransa. So daga sunan Daga cikin abubuwan da ya kamata a ƙaurace musu akwai Givenchy. Kun san Givenchy? Na'am? Menene? Madalla, turare ne. Turaren da ake kawo min daga Borno ake kawo muku ‘'yar ɗurin nan, ni na gamsu da shi, na ƙaurace makayan Faransa ne. Kada kai mai tallan turaren Borno ka ji ka ce ka so ka ta ɗaga sannan ka fara ha'inci da mugunta, ba don kai aka yi ba. Kishinmu da annabi sa muke wannan magana. Idan ka ci amanan abin da ya tabbata kuma Allah ta'ala ba zai kyala mutum ba. Akwai Kafmini, akwai Akroribi, wajen nawa kenan? Bai wuce haka ba ko? Akwai irin su Novotel, wannan ai babban hotel ne ai, da irin su Sofitel. In ka ji tel tel to na Faransa ne. Sannan kuma ya danganta ga wanda ke zuwa ƙasashen duniya ya sauka, sai ka ɗauki hotel za ka iya misali. Duk abin da suke da shi na kayan ƙawa kuwa sai ka fita harkar su. Societe Generale ai sunan banki ne, ba sani ko yana nan yanzu misali, wanda ya kafa a wannan ƙasan ya yi suna fiye da kake tsammani. Animalis, shi tun 1998, shi ya shafi misali kayan dabbobi ne, duk karikicen ainihin Faransa ne. Da fatan gane ko? Sannan kuma daga cikin kayayyakin Faransa wato akwai irin su Baby Bell, akwai irin su ainihin Perrier, akwai irin su Gauloise, ga irin su Dior. In ka tara adadin ya wuce ainihin 37, yana dosan 40 da sauransu masu tarin yawa, waɗanda ko kai ka googlin za ka gansu. Kama shiga kawai, wani abu nan bai wani mai wahala ba. Ka shiga cikin injin bincike ka ce French product, za a gansu rututu. Ba wani abu ne wanda yake mai wahalar ganewa ba. ‘Yan uwa musulmi, hikimar irin wannan faɗakarwa jan hankalinmu saboda miƙa kariya ga annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma nuna Allah wadai da irin mummunan aikinsu. Allahumma salli wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi sabi ajma'in. Daga ƙarshe sai haƙoƙin manzon Allah. Na faɗe su ɗazu. Manzon Allah yana da haƙoƙi 13 a kanmu. Ko da ba zan faɗe su daki-daki ba. Babban haƙƙinsa na farko, ka tabbatar masa da cewa shi manzon Allah ne. Zan faɗe su da larabci. Haƙoƙinsa 13 a kanmu. Na farko, ta haƙiƙun risalati lahu, kai da manzon Allah ne, khalas. Domin Allah ya ce mai Muhammadu Rasulullah wa arsalnaka lin-nasi rasula. To wannan shine haƙƙinsa na farko, ka tabbatar masa da mai manzanci. Haƙƙinsa na biyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dole ka yadda da gamewar manzancinsa. Dan ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu aiko ka ba illa ga dukkanin halitta. To haƙƙinsa na biyu, ka yadda da gamewar manzancinsa. Na biyu kenan ko na uku? Na biyu. Kuma gamewar iri biyu ce. Akwai gamewa ta'addudiyya da kuma gamewa ta'abbudiyya. Gamewa ta fuskar kowane mutum an aiko annabi zuwa shine ta'addudiyya kenan. Akwai kuma gamewa ta'abbudiyya, duk abin da ya zo mana da shi na ibada ka kiyaye. Haƙƙinsa na uku sallallahu alaihi wasallam, al'imanu bi umumiyyati nubuwwati, bi khatimiyyati nubuwwatihi. Ka yarda da cewa shine cikamakin annabawa. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Cikamakin annabawa ne.
Haƙƙinsa na huɗu, na'am, wato at-ta'assi wal iqtida'u bihi, koyi da shi cikin duk abin da ya kawo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙƙinsa na biyar, wato ka so shi sama da yanda kake son ranka. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, wallahi baya gare na ba wanda nake so kamar kai. Sai to ai imaninka bai cika ba, sai ka ji ka fi so na sama da wato ainihin ranka. Ya ce wallahi yanzu kan na fi son ka sama da ainihin. Ya ce al'an ya Umar, yanzu ka zama cikakken mumin. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na shida, wato ka gaskata shi kan duk abin da ya faɗa, inda ya tabbata ya faɗa. Tasdiqu fi ma akhbar, saboda baya magana kan son zuciya. Haƙƙi na bakwai, in ya umarce ka ka bi. Wa Allah man yuti rasula faqad ata Allah. Haƙƙinsa na bakwai, ka nisanci duk abin da ya hana. وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. A cikin suratul Nur, sura mai mashhur. Masu saba masa su kiyaye fitina kar ta same su ko azaba. Ashe haƙƙi ne. Haƙƙinsa na nawa kenan zan ambata yanzu kuma? Na takwas ko na tara? Wato Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Kar a kuskura a bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Ɗazu wani ɗan uwa Balarabe mutumin Morocco wala mutumin Jordan ya zo yake ce, malam, Juma'a da ta wuce ba ka kai sallah ba, na ji limamin da ya sallah yana cewa maulidi bid'a ne. To mu Laraba muna ne ce awo, ashe an tafi an barko a tasha. Balarabe ne. Na ce da kaji malam yi wannan magana, ai magana ne kan hujja, ai aqidar mu kenan. Ai to ai mu muna ganin shi, kai ma ka ce kuna gani ai. To shi kuma annabi me ya gani? Ɗazu sai turus. Na ce in ka kuskura ka je lahira da wani aikin da babu tambarin annabi a kai, zai zama kaya gare ka. Ya ce ya sai na Abubakar ya shekara 4 da wata 2 da kwana 10 bai yi ba, kenan baya son annabi. Shi kansa annabin bai ba. Ab, ashe ya manta wato yadda ake son shi kenan ko? Kenan kun zo da abin da ya fi nashi kyau. A to ai haɗuwa muke mu yabi mu yabace ta ku yaban wasu shekara shekara kuke yi ko ashe mu? To ai mu kullum yau muke ai. Shi yasa mun karantar da sirar duk sati ko sai shekara shekara. Shi yasa abin ya zama addini kuma sai kun faɗi yadda annabi yi. Na ce yanzu idan matarka ta haihu me za ka yanka? Ya ce rago. Na ce in ka yanka talotalo ba. Kaddara in ragon ne ma ka yanka amma sai ka yanka washe gari. Yayi? Saboda bai tafi akan karantarwar manzon Allah ba. Na ce ka sa hankali. Na ce ya kamata ka sani Imamu Suyuti ya ce wanda ya kirkiro maulidi sai bayan shekara 400 da barin annabi duniya. Wani bakurdan malami ne, Abu Sa'id al-Kaukabwari. To me za ka ce? Ɗazun nan. Saboda haka daga cikin haƙƙin Rasulullah sallama, kar ka bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na gaba, kare mutuncinsa. Shine laccin mu yau ai. Allah ya karɓa mana irin wannan aikin. Sai haƙƙinsa na nawa? Haƙƙinsa na nawa? Ka mai da shi alƙali lokacin ja'in ja, tahkimuhu inda tanazu. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Haƙƙi na 12, thumma la yajidu fi anfusihim harajan. In ya yanke hukunci kar ka samu ƙarnafi a zuci. Haƙƙi na 13, wa yusallimu taslima. Haƙƙi na 14, ka yawaita mai salati. Yau kai mai salati sau nawa? Sallallahu. Ka yi dubu? Ni ɗin na yi dubu? Ko ragwanci ya hana? Wannan salatin da kake masa sinadarin zuwan ka lahira ne, wallahi billahi ta'ala.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah da kansa ne mai salati. Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Ƴan uwa masu girma, a taƙaice hudubar mu kenan ko laccin mu kenan ta yau, mai taken wanda ya ce zai masamaniya kaki zai mai zai bata fuskarsa. Allah ya muku albarka, ya karɓa mana wannan haɗuwa tamu. Ya Allah, yanda muka taro ka tara mu gidan aljanna haka. Muna tawassuli da wannan haɗuwa don san mu da annabinka sallallahu alaihi wasallam, don kare matsayinsa da darajarsa. Ka ba mu ikon ƙaurace ma kayayyakin waɗannan kafirai a matsayin ibada gare mu. Abinda muka samu kasawa, ya Allah ta'ala, ka yafe mana. Ana ya kamata mu tsaya, amma har yanzu ina kan tambayar nan. Allah ya ɓoye biyar cikin biyar dan biyar. Wa zai kawo min? Mutum biyu wanda na samu, ba na son littafin ya koma. Bismillah. ارفع صوت. لا بالحسب العربية يا أخي. بالعربي بارك الله فيك. ارفع، قم. A ba zai yi ba. Larabci za ka bani. Bismillah.
ذكرت اثنين.
A sai dai ka fara daga farko.
نعم. أخفى ساعة الإجابة في يوم الجمعة.
Sai ka fara da muqaddima. Inna Allah mai.
إن الله أخفى خمسا في خمس في خمس.
Masha Allah.
الأولى.
Na'am.
أخفى ساعة الإجابة في يوم الجمعة. الثاني أخفى ليلة القدر. الثالث
Fi me? Lailatul Qadr. Aha, biyu.
الثالث أخفى الرضا في الطاعة.
Jamil.
الرضا في الطاعة.
Fi ta'a. Ka faɗa ai. To nemo su mana. Ya salam ya akhi.
أخفى الأجل.
Na'am.
الموت.
A baya cikin abin da aka ambata. Ka yi ƙoƙari sai dai baka kawo ba. Jazakumullah khaira. Babu wanda zai kawo? Duk wannan taron? La hawla wala quwwata. Inna Allah akhfa khamsan fi khamsin li khamsin. Inna Allah ta'ala akhfa sa'at al-ijaba fi yawm al-jum'a min ajli al-ijtihad. Allah ya ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a saboda ai ta gwagwarmayan addu'a ɗin. Na biyu, inna Allah akhfa Lailatul Qadr fi layali Ramadan li'an najtahida aidan. Na uku, inna Allah ta'ala akhfa ridha fi ta'a. Allah yakan ɓoye yarda cikin da'a dan karkare na da'a. Karkace dan na bashi ruwa ya sha, ina lada? A'a, kila wannan abin da kare na ya buɗe ma ƙofar aljanna. Shine Allah yakan ɓoye yarda cikin da'a dan karkare na da'a, ko sakin fuska ga ɗan uwanka musulmi kai. Na huɗu, inna Allah akhfa al-ghadab was-sakht fil ma'siyah. Allah kan ɓoye fishi cikin sabo dan karkare na sabo, saboda karkace sabon ɗan ƙarami ne, to ai wanda aka saba masa shi ba ƙarami ba ne ai. Sannan na biyar, inna Allah akhfa qimatan nas fil mu'amala. Allah ya ɓoye waye waliyinsa cikin mu'amala dan karkare na wani. Kana ganin ba shi da abin duniya, kare na shi. Wataƙila in ya ce Allah zai ruwa yau, ya rantse da Allah, sai Allah ya yi ruwan dan kare ji kunya. Akwai irin su. So abin da kake da shi na mukami ko matsayi ba shi ba ne. Kana iya ganin mutum a rene yana faskare, amma waliyin Allah ne baka sani ba. Karkare na kowa. Shi yasa ko ɗanka ne ka ce kai roƙa min Allah ya yi min damuwata, baka san ratayar da Allah ya masa. To shine suka ce Allah kan ɓoye biyar cikin abu biyar. Barakallahu fikum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi as'ila?